Matsayinka na SMC ko ICT trader, idan har kai mastering ɗin waɗannan candlestick formation ɗin guda huɗu, hakan zai taimaka ma sosai da sosai ka improving na win rate ɗinka. Don mostly abin da yasa kake hitting stop loss shine kana shiga trade ne ba tare da confirmation ba. Trading fa is not just about market structure ko kuma wani inducement ko wani abu. Ko da a ce ka san waɗannan abubuwan, da akwai trade ɗin da bai kamata a ce ka ɗauke shi ba. Amma kuma saboda kana ganin cewa trade ɗin ya biyo rules and regulation ɗinka, komai da komai ya zama valid, sai ka shiga wannan trade ɗin kuma at the end ka hitting stop loss. Saboda haka idan kana so ka avoiding kalar waɗannan matsalolin, sannan kuma ka sake improving ɗin win rate ɗin trade ɗinka da kuma confidence ɗinka, kai mastering ɗin waɗannan candlestick formation ɗin waɗanda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Hakan zai matuƙar taimaka maka, musamman idan kai smart money concept trader ne. Zan yi bayanin komai da komai a cikin wannan bidiyon ta yadda kowa da kowa zai fahimta, amma wannan bidiyon zai kasance ya yi very long ɗin da ba zan iya yin completing ɗin shi gaba ɗaya ba. Saboda haka wannan zai kasance part 1 ne, da akwai part 2 in my next video. Saboda haka ku tabbatar da kun yi liking na wannan bidiyon, sannan ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi comment da part 2, domin idan na comment ɗin ku yayi yawa, hakan zai saka faka-faka in yi uploading ɗin wannan bidiyon. Sannan kada ku manta da ku share ɗinsa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan idan baka yi joining na Telegram community ɗina ba, yana da kyau ka joining community ɗina na Telegram, domin mostly wani lokacin bana samun damar yin bidiyo, sai dai mu tattauna a cikin community. So guys, waɗannan su ne abubuwan da zan yi bayani a cikin wannan bidiyon. Da farko zan yi bayani akan menene candlestick, sannan ta yaya kowane candlestick yake yin forming. Na san wasu ku sun sani, wasu kuma ba sani ba, amma dai yana kyau ka sani, wannan basic knowledge ne. Sannan kuma sai candlestick pattern ɗin da nake amfani da su a kowane trade. Zan ba ku aƙalla guda shida, amma da akwai sama da haka kuma za ka yi amfani da su. Sannan kuma psychology da yake bayan kowane candlestick, sannan kuma yanda za ka yi amfani da candlestick ta hanyar amfani da true SMC. So kamar yadda kuke gani, kowane candlestick pattern da ka gani, kowane candlestick da ka gani a cikin wannan financial market ɗin, muna da candlestick ne kala biyu: muna da bullish candle, sannan kuma muna da bearish candle. Mostly za ka ga bullish candle green ne, sannan kuma bearish candle red ne. Sannan a duk lokacin da ka ga bullish candle, ka saka a ranka bullish candle yana buɗewa ne daga ƙasa, sannan kuma ya kulle daga sama. Wannan wick ɗin da ka gani, idan ka ga wick daga sama, yana nuna maka highest point ɗin da wannan candle ɗin ya je kafin ya dawo ya kulle. Wannan kuma yana nuna maka lowest point ɗin da wannan candle ɗin ya je bayan wannan candle ɗin ya buɗe. Sannan kamar yadda kuke gani, shi kuma bearish candle yana buɗewa ne daga sama, sannan kuma ya kulle daga ƙasa. Sannan kuma wannan yana mana indicating highest point ɗin da ya je, wannan kuma lowest point ɗin da wannan candle ɗin ya je. Wannan kuma shine yake nuna mana ƙarfin wannan candle ɗin. So kamar yadda kuke gani, amma idan ku duba a cikin wannan kasuwar, ba wai kasuwar tana creating ɗin candle kala ɗaya bane ba. Domin idan ku duba normally, za ku ce wannan shine candle ɗin da na yi bayani a normal in my illustration. To amma kuma idan ku duba, za ku ga cewa kasuwar tana creating ɗin different different candle. Domin idan ku duba yanzu, kun ga a nan wajejen yanzu misali muna da wannan candle ɗin ko, sannan nan ma ga wani kalar type ɗin, sannan nan ma ga wani type ɗin, nan ma ga wani. To akwai candlestick kala daban-daban da kasuwa take creating, kuma kowane candlestick da kuka gani akwai abin da yake nufi. Kawai dai naka shine ka san yadda wannan candle ɗin yake, sannan kuma ka san yadda za ka yi taking advantage na wannan formation ɗin na candle ɗin, wanda shine abin da zan yi bayani a cikin wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, wannan shine candle na farko da zan fara muku bayani akan shi, wato single candle order block, bi ma'ana scope candle. Wannan candle ɗin ina yin amfani da shi mostly, ma da shi na fi yin amfani wajen yin entry, wajen yin confirmation. Sannan kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda wannan candle ɗin yake yin forming. Abin da muke buƙata, candle na farko ya zo in form of a rejection candle, sannan kuma candle na gaba ya zo ya displacing. Muna samun haka, mun samu valid single candle order block. Wannan candle ɗin na farko da candle ɗin na biyu shine abin da yake validating ɗin shi, ba wai candle guda ɗaya bane ba, two candle formation ne. Sannan kuma candle color does not matter. Wannan da kuke gani shine bullish single candle order block, wato bullish scope. Idan kuka duba, za ku ga cewa me wannan candle ɗin ya kasance green ne, wannan ma green ne, amma kuma wannan red ne yanzu, wannan ma green ne. Candle color does not matter a candle na farko, amma kuma candle na biyu dole sai ya kasance green ne idan har zaka nemi buy ne, bi ma'ana idan har wannan, domin wannan bullish single candle order block ɗin ya zama valid, dole sai ya kasance candle ɗin na ƙarshe ya kasance green candle ne. Haka zalika for bearish single candle order block, candle na farko ya zo in form of a rejection candle, sannan kuma candle na biyu ya yi displacing. Idan ku duba yanzu, candle ɗin na biyu ai yayi displacing ko? Sannan kuma me, idan ku duba yanzu wannan, za ku ga sun zo ne in form of a kala iri ɗaya. So candle color does not matter. Abin da muke buƙata kawai mu gani shine ya kasance kasuwan candle na gaba ya zo in form of a red candle. A nan na yi mistake. Sannan kuma wannan invalid ne kamar yadda kuke gani. To amma a ina ne za ka yi nemi single candle order block idan kana so ka yi trading nashi? Kamar yadda kuke gani, mostly ba kamar kowa ba, mostly ina trading single candle order block ne a liquidity sweep, ba wai a POI ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, normal idan ku duba, za ku ga cewar me wannan shine zai kasance mana inducement ɗinmu. Kamar yadda kowa ya sani, idan har kana trading na smart money concept, Wannan shine zai kasance mana inducement ko. So mostly, maganar gaskiya, idan har zan yi nemi trade, misali, abin da nake buƙata in gani shine wannan red candle ɗin ka tabbatar da cewa yayi sweeping wani important liquidity level, yayi sweeping ɗin wani important liquidity point. Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan inducement liquidity ne kuma important liquidity point ne. To abin da muke buƙata shine shi wannan candle ɗin na farko ɗin ya kasance yayi sweeping ɗin liquidity level, liquidity level ɗin ya kasance very strong liquidity level, kamar inducement, engineering liquidity, change of character ko kuma break of structure. So normally bayan yayi sweeping ɗin liquidity level, abin da nake buƙata domin in yi confirming ɗin cewa eh, zan iya neman buy a wajejen, ina buƙatar in ga candle na gaba menene abin da zai yi. Idan candle na gaba ya kasance ya zo yayi displacing above candle ɗin da ya sweeping wannan liquidity ɗin, to a lokacin na samu valid single candle order block ɗina, sannan kuma zan fara neman entry, bi ma'ana zan fara neman damar shiga trade kamar yadda kuke gani idan har na ga kalar wannan formation ɗin. Haka zalika idan a single candle order block ne ma, abin da nake buƙata shine kasuwan ta yi sweeping ɗin shi. Haka zalika a wannan change of character ɗin ma. So amma menene abin da ya saka na ce bana yin amfani da single candle order block a yayin neman trade a cikin order flow? Abin da yasa shine shi single candle order block, domin ya zama valid, dole sai ya kasance ya yi sweeping ɗin wani important liquidity level kamar yadda kuke gani. Shi kuma order flow da kuke gani ba liquidity level bane ba, wajeje ne da orders na mutane suka, sannan kuma price zai zo ya ɗauki wannan orders ɗin. Idan price ya yi fixing wannan orders ɗin, sannan kuma price ɗin is very active with that, zai continuation. To amma me idan har single candle order block ya zo a cikin, misali yanzu a ce single candle order block ya zo a cikin wannan POI ɗin kamar yadda kuke gani yanzu kamar haka. Let assume a ce wannan POI ɗin mu ne gaba ɗaya, sannan single candle order block ɗin mu ya zo a daidai nan wajejen. So bai zama lallai ya kasance ya yi sweeping wani important liquidity level ba a daidai nan wajejen. So idan har za ka yi amfani da single candle order block a cikin POI, abin da kake buƙata shine ya kasance kasuwan candle na gaba, misali yanzu a ce wannan shine candle ɗin da ya zo kafin a samu wannan candle ɗin, ya kasance sweeping ɗinsa aka yi. For instance, shi dai wannan ɗin ya kasance dole ya yi sweeping ɗin wani abu, ko dai ya kasance idan a cikin POI ne ya yi sweeping ɗin recent candle, ko kuma dai ya kasance kada ka yi amfani da shi a cikin POI ya yi sweeping ɗin important liquidity level. Wannan shine ya saka kwata-kwata ma bana yin amfani da shi a cikin POI. Akwai formation ɗin da nake yin amfani da shi a cikin POI kamar yadda kuke gani. Shi kuma a wannan change of character ɗin, a nan ma ina neman trade based on single candle order block, domin kamar yadda kuka sani, wannan ma liquidity level ne, although ya kasance change of character ne, amma kuma psychology ɗin da yake behind wannan shine, yanzu misali a nan wajejen bayan kasuwar ta zo, kasuwar tana tafiya ne da bearish kamar yadda kuke gani, sannan kuma a daidai nan wajejen nan ne inda kasuwar za ta canza mana character. So amfanin single candle order block a daidai nan wajejen shine a lokacin da kasuwa take approaching na wannan level ɗin, kamar yadda kuke gani, a lokacin da kasuwa take approaching na ko ma wani liquidity level ne, idan ka duba ai me a nan kasuwan buying take, amma kuma nan definitely sellers ne suka shigo cikin wannan kasuwan, ko ba haka ba? Saboda haka baka sani ba cewa idan wannan sellers ɗin suna da ƙarfin da za su iya sa kasuwan ta canza character ko ba su da ƙarfi. Amma dai a nan wajejen mun san inducement ya yi failing, duka waɗannan liquidity levels ɗin sun yi failing. So amma menene abin da za mu yi a nan wajejen? Wannan candle ɗin na farko idan ya zo ya kasance, kun ga menene? Ai candle ɗin ya zo sai da kasuwan ta fara yin breaking, sannan kuma sai buyers suka shigo da ƙarfi. Bayan buyers sun shigo da ƙarfi, su ne suka yi forcing ɗin har candle ɗin ya kasance ya kulle a cikin wannan zone ɗin. Saboda haka tunda haka ta faru a nan wajejen, mun samu indication na cewa eh, buyers ɗin nan fa suna da ƙarfi, domin gashi nan sun hana sellers, saka sellers sun gagara su yi breaking na wannan liquidity level ɗin, ya kasance candle ɗin ya yi breaking. To amma kuma shi kaɗai bai isa ya saka a ce mun yi confirming na wannan move ɗin ba. Muna buƙatar mu ga menene abin da candle na gaba zai yi. Kamar yadda kuke gani, idan har candle na gaba ya kasance ya zo ya yi displacement, zan iya neman trading opportunity, amma kuma target ɗina zai kasance a daidai wannan level ɗin, domin kamar yadda kuke gani a nan an riga da an samu canjin character. Saɓanin idan zan nemi trade based on inducement, idan aka yi sweeping na inducement, zan nemi trade ɗina ne a nan, sannan kuma zan yi targeting ɗin direct break of structure. A nan kuma zan yi targeting ɗin wannan high ɗin ne kamar yadda kuke gani. Bayan single candle order block ba, muna da kuma engulfing candle. Wannan engulfing candle ɗin yana zuwa ne kuma bullish da kuma bearish. Wannan shine bullish engulfing. Kamar yadda kuka ji daga sunan bullish engulfing, candle da farko ya kasance ya zo, amma kuma candle na gaba ya kasance ya yi engulfing ɗin shi, bi ma'ana wannan candle ɗin ya kasance ya haɗiye shi kamar yadda kuka gani a nan wajen. Idan ku duba, wannan shine gaba ɗaya wannan candle ɗin, amma candle na gaba da ya zo, menene abin da ya candle na gaba da ya zo sai da me candle na gaba da ya zo gabaki ɗaya engulfing ɗin shi kamar yadda kuke gani. Wannan shine abin da muke nufi da engulfing, ya kasance ya haɗiye sa. Saboda haka yana haɗiye sa a nan wajejen, za mu iya neman trade ɗin mu based on candle ɗin da aka haɗiye ɗin kenan, wato wannan candle ɗin na farko kenan. Sannan kuma candle na farko, candle color does not matter, zai iya kasancewa green candle, zai iya kasancewa red candle. Abin da muke buƙata, candle na gaba ya kasance ya zo Da ya zo kuma ya kasance shi in form of a green candle, shine zai tabbatar mana da cewa wannan bullish engulfing candle ne kamar yadda kuke gani yanzu. So menene psychology da yake behind bullish engulfing? Normally a nan wajejen muna neman buy ne, sannan kuma kasuwan tana mai selling ne, kasuwan tana selling, kasuwan tana selling. An zo daidai liquidity level ko kuma POI, sannan kuma wannan candle ɗin da ya zo, wannan candle ɗin ya zo a haka, yana nuna mana cewa eh, sellers are interested. Amma kuma sai wannan candle ɗin na gaba ya zo da very very strong, very very active candle. Saboda haka ya kasance ya yi engulfing ɗin shi gabaki ɗaya. Saboda haka hakan yana mana indicating cewa buyers fa sun fara, sellers sun fara losing momentum a cikin wannan market ɗin, sannan kuma buyers sun shigo da ƙarfin su kamar yadda kuke gani. Saboda haka za mu iya neman trade ɗin mu, mu gwada sa'a mu, domin it is a game of probability. So kamar yadda kuke gani, shi kuma bearish engulfing da muke buƙata shine idan kasuwan nan tana tahowa, candle na farko ya kasance da ya zo, candle na gaba ya kasance ya yi engulfing ɗin shi. Muna samun formation irin wannan, za mu iya neman sell ɗin mu kamar yadda kuke gani. Candle color does not matter. Idan ku duba, ai nan candle ɗin ya zo ne daga ƙasan shi, shi kuma wannan candle ɗin ya zo ne daga saman shi. Abin da kake buƙata ka gani a nan wajen shine wannan, tunda ya kasance kasuwan tana tahowa ne bearish, dama wannan candle ɗin zai zo ne a ƙasa. Sannan muna buƙatar candle na gaba ya engulfing ɗin shi. A nan kuma kasuwan za ta taho ne tana tafiya sama, sannan kuma za mu nemi trade ne, mu nema mu sell. A nan wajen kuma buyers ne suke, za mu nemi damar yin sell a nan wajen. So kamar yadda kuke gani, wannan shine bullish engulfing. Kamar yadda kuke gani, shi kuma mostly bullish engulfing ina neman trade ɗina ne based on POI. Mostly ina neman shi ne a POI, ba wai a liquidity level ba. Mostly ban cika neman bullish engulfing a inducement level ba, ina neman shi ne a POI kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, menene abin da yake faruwa? Normally mun san da cewa wannan shine inducement ɗin mu, kasuwa tana ɗaukar inducement, za a yi mitigating na wannan POI ɗin. Sannan definitely mun san da cewa daga wannan point ɗin da kuke gani, misali da wannan point ɗin kamar yadda kuke gani, zuwa cikin wannan POI ɗin, dole sellers ne za su shigo cikin wannan market ɗin. Bayan sellers sun shigo cikin wannan market ɗin, abin da muke buƙata yanzu kamar yadda kuke gani, wannan red candle ɗin idan ya zo, dama mai mun san da cewa sellers su suke da wannan kasuwar, yanzu kasuwar selling take. Wannan red candle ɗin idan ya zo ba za mu yi mamaki ba. Saboda haka nan muna expecting ɗin cewa maybe kasuwan za ta gaba tafiya ne, amma kuma tunda an yi interacting da wannan POI ɗin, muna jira mu ga menene abin da kasuwan za ta yi. A nan wajen, instead of in shiga trade tare kai tsaye saboda mai kasuwa ta yi mitigating, za mu jira candle na gaba. Wannan candle na gaban idan ya zo mana very strong and active kamar yadda kuke gani kamar haka, zai ba mu confidence na cewar buyers fa sun shigo cikin wannan kasuwar, sannan kuma da ƙarfin su suka shigo cikin wannan market ɗin. Domin inda buyers ba su da ƙarfi, ba su sassaka kasuwar nan ta engulfing na wannan candle ɗin ba. Haka zalika idan a extreme POI ne ma, idan aka yi mitigating ɗin, sannan kuma kasuwa ta yi mana printing ɗin wannan candle ɗin, zan iya shiga trade directly a daidai nan waje. Zan saita maka limit order daidai inda wannan candle ɗin ya ƙare, sannan kuma stop loss a ƙasan POI ɗin, sannan kuma za mu yi targeting na break of structure kamar yadda kuke gani. Menene abin da yasa na ce ba na yin amfani da bullish engulfing idan ya kasance liquidity level ne? So kamar yadda kuke gani, yanzu ka ɗauka a ce wannan inducement level ne, for example, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, wannan inducement level ne, as you all know. So abin da yake faruwa a nan wajejen shine idan kasuwan ta zo yanzu, misali, kun ga me wannan candle ɗin, kun ga ai yayi sweeping na liquidity ko? So tunda ya kasance wannan candle ɗin ya kasance yayi sweeping na liquidity, so abin da ba ma buƙatar mu ga wani candle ya kasance yayi breaking ɗin shi. Immediately ana yin breaking ɗin wannan candle ɗin kamar yadda kuke gani, daga nan ana yin breaking ɗin shi, to fa baki ɗaya wannan inducement sweep ɗin ya riga da yayi failing. Za mu fara neman damar mu ci gaba da yin ƙasa ne zuwa POI. Saboda haka kun ga kenan mai shi kuma bullish engulfing dole sai ya kasance ba ya haɗiye ƙasa da kuma saman wannan candle ɗin. Saboda haka bullish engulfing ko kuma bearish engulfing ba shi da amfani idan har ɓangaren liquidity sweep ne. So kamar yadda kuke gani, bayan bullish engulfing kuma muna da morning star. Kamar yadda kuke gani, wannan shine morning star. Abin da muke buƙata, misali yanzu wannan shine bullish pattern na morning star. Kamar yadda kuke gani, normal kasuwan ta yi mitigating da POI ɗin ko kuma ta yi sweeping na liquidity. Bayan kasuwan ta yi sweeping na liquidity, abin da muke buƙata mu gani, candle na farko ya kasance bayan market ɗin ta taho, misali a nan wajejen wannan bullish pattern ne, candle na farko ya kasance ya taho very red, hakan yana nuna mana cewa sellers are very good. Sannan candle na gaba ya kasance shi ma red, amma kuma candle na uku ya kasance kasuwan zo mai in form of an displacement kamar yadda kuke gani, ya kasance ya yi displacing. So immediately muna samun wannan pattern ɗin, mun samu morning star pattern, sannan kuma we are good to go. Sannan kamar yadda kuke gani, shi wannan candle ɗin na tsakiya zai iya kasancewa green, zai iya kasancewa red. Abin da muke buƙata kawai, shi wannan candle ɗin ya kasance jan candle ne idan har bullish pattern ne, wannan kuma ya kasance green candle ne. Ga ce. Kamar yadda kuke gani, shi wannan candle ɗin ya kasance green candle ne kamar yadda kuke gani.
Muna samun wannan pattern ɗin, mun samu morning star. Sannan kuma wannan shine bearish morning star. Idan ka duba, wani abu ɗaya ne kawai dai, upside down ne. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da muke amfani da shi wajen trading based on morning star. So amma dai morning star, trading ɗin shi a liquidity level ya danganta. Yanzu misali ya kasance, for instance, wannan da kuke gani valid morning star ne, amma idan kuka duba, abin da ya saka mostly ban cika amfani da shi a liquidity level ba, idan ku duba yanzu wannan, za ku ga cewa menene? Idan ku duba yanzu, yayi breaking ɗin wannan candle ne. Saboda haka idan har za ka yi trading ɗin morning star based on liquidity level, dole sai ya kasance market ɗin haka ta yi. Kamar yadda kuke gani, idan market ɗin ta haka, za ka yi trading ɗin shi. Amma idan ya kasance an samu haka, something like this, kamar yadda kuke gani, ya kasance wannan jan candle ɗin shine ya sweeping na liquidity level, sannan kuma wannan ya zo ya breaking ɗin shi, sannan kuma an kasuwan ta yi printing ɗin wani abu kamar wannan ba, don't enter this market because it's totally liquidity level ɗin ya zama invalid. Amma kuma idan har za mu yi trading ɗin shi ne a cikin POI, kamar yadda kuke gani, is very very good. Sannan za mu iya trading ɗin shi, kasuwan tana mitigation na POI, sannan ta mana printing wannan morning star ɗin, za mu iya neman trading opportunity ɗin mu. Haka zalika idan engineering liquid, haka zalika idan extreme POI ne, kamar yadda kuke gani, a cikin wannan liquidity level, a cikin wannan order flow ɗin ko order block ɗin, kasuwan ta mana printing ɗin shi, ko kuma bayan an yi mitigation, kasuwan ta fara tafiya, ta mana printing ɗin shi. Abin da yake nuna mana a nan wajen shine, kamar yadda kuke gani, yanzu kasuwan tana ƙasa. Bayan ta zo zuwa wannan level ɗin, kasuwan ta yi creating wannan red candle ɗin ne, wanda ba mu mamaki ba tun da dama sellers suna cikin wannan kasuwan, kamar yadda kuke gani. To amma menene? Bayan kasuwan ta yi creating, tun daga nan wajejen mun fara fahimtar cewa fa sellers sun fara losing momentum ɗinsu. Domin menene abin da ya faru a daidai nan wajejen? Abin da ya faru a daidai nan wajejen, bayan kasuwan ta yi creating ɗin wannan strong candle ɗin, amma kuma candle na gaba sai zo in form of like this, wanda yake nuna mana cewa an fa samu damuwa. Shi kuma candle na gaba da ya zo kuma sai ya displace. Wannan shine mana confirming na morning star pattern. So kamar yadda kuke gani, na ƙarshe kuma muna da rejection candle. Wannan shine rejection candle. Shi ma muna amfani da shi based on liquidity sweep ko kuma ma a cikin POI. Muna da bullish, sannan kuma bearish. Bullish shine misali kasuwan tana downtrend, ta yi mitigation da POI ko kuma ta yi sweep na liquidity, tana ba mu wannan candle din. Wani lokacin idan har ya kasance mun ga sweep din ya kasance very very strong sweep ne, ba mu buƙatar wani candle ya mana displacing, za mu iya neman trading opportunity din mu kamar yadda kuke gani. Haka zalika idan kasuwan tana bearish. Sannan idan kasuwa ta maka creating ɗin irin wannan abun a liquidity level ko key level a yanda kake neman trade, ka jira ka ga menene abin da zai faru a gaba, domin wannan indecision ne kuma invalid ne. Kamar yadda kuke gani, indecision ne kuma invalid ne. So waɗannan su ne candlestick pattern guda huɗu da nake yin amfani da su wajen shiga trade. Insha Allah in my next video, domin yanzu na ga kusan 20 minutes ma ina bidiyon nan, so bidiyon yayi tsayi sosai da sosai, wanda hakan is very very bad. Saboda haka in my next video, insha Allah, zan yi muku bayani akan yadda za mu yi applying ɗin komai da komai a cikin chart tare da ku. Za mu yi live chart example. Saboda haka kada ku manta da ku share na wannan bidiyon, ku yi liking ɗinsa domin su ma in masu amfana. Sai mu haɗu da ku in my next video. Allah ya sa mu dace.